Inuwa da kuma ita Hajiya Marigayiya Hajiya Nafisa, Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka haskaka musu kabarinsu, Allah ka kai ladan gare su, Allah ka sa kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, Allah ka haskaka musu a kabarinsu, Allah ka tashe su tare da Alƙur'ani, tare da ma'abota Alƙur'ani, tare da annabawa, tare da annabawa da mursalai da siddiƙai da shahidai. Allah ka tashe su a ƙarƙashin wannan tuta don alfarma Alƙur'ani. Bayan haka muna roƙon Allah, wannan ayoyi da muka karanta ka sanya ladan, ka haskaka ladan gare su, ba don komai ba, dan su mamata idan suka mutu to babu abin da suke buƙata sama da addu'a. Babu abin da suke da kasan jikin ɗan adam yana buƙatuwa zuwa abinci, to haka mamata suke buƙatuwa zuwa addu'a. Babu ko shakka wannan addu'ar a duk inda aka riski kai, a duk inda aka samu kai, to ana da buƙatar a yi ta. Ana da buƙatar a yi ta. Don haka yanzu za mu karanta Kul huwallahu ƙafa 11, mu ƙara ba da ladan hadiya ga waɗannan bayi na Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙara kul huwallahu ƙafa uku ga dukkanin waɗanda suka gabata ga al'ummar musulmi. Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka kai hasken gare su, Allah ka ba su ladan. Bismillahir rahmanir rahim. Mu ƙara karanta kul huwallahu ƙafa uku. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, kuma mu tashi da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'inda duk suka zo nan waje mai albarka wajen wannan addu'a, Allah ka san kowa, ka san bukatun kowa, Allah ka biya kowa bukatunsa, Allah ka biya kowa bukatunsa tare da kutun jikunkunan mu da zukatan mu. Ƙarin addu'a akan mahaifi da mahaifiya ta mai girma gwamna, mai girma mataimakin gwamna, su ma da suka rasa nasu iyayen, ƙara addu'a gare su, Allah ka jaddada musu rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Girma gwamna, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka jibanci lamarinsa, Allah ka biya bukatunsa, Allah ka riko da hannunsa, Allah ka bashi masu ba shi shawara na gari. Allah, yan majalisu gaba ki ka haɗa kansu da gwamna, ka ba su ikon su yi wa jihar Kano aiki na gari fiye da aikin da ake zaton ma za su yi. Kwamishinoni, Allah ka taimake su, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka ba su, ka sa su ba da amana da suka ɗauka ta gwamna, Allah ka sa su iya ajiye amana yadda suka ɗauke ta, Allah ka taimaka musu. Dukkanin masu taimakawa a wannan gwamnati mai albarka, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Mai girma jagora, Allah ka saka masa da alheri, Allah ka biya dukkanin bukatunsa, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka yi wa iyalansa albarka, dukkanin abin da yake damunsa Allah ka yi masa maganinsa, dukkanin abin da ya sa a gaba Allah ka wuce masa gaba. Alfarma Alqur'ani, alfarma Alqur'ani. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga kwamishina, shi ma ga shi kuma da daidai. Allah ya saka alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A yan uwa musulmi da masoya wanda suka halarci wannan masallaci namu mai albarka, wanda muka yi masa laƙabi da Masjid Alhaji Musa Kwankwaso Juma'a Mosque, Muna daɗa gode muku sakamakon kira da aka yi aka amsa mana. To muna roƙon Allah ta'ala ya amsa dukkan addu'ar da za a yi, da wacce ake yi, da wacce shi jagora yake yi da kansa, Allah ka karɓa mana. To dukkan abin da aka taƙaita shi ya zama taƙaitatacce, ya fi abin da aka wato ainihin tsawaita. Don haka ga mai girma kwamishina namu na addinai ɓangaren musulmi da kirista, tare da advisozi nasa masu ba da shawara ta musamman akan sha'anin addini, da kuma babban malami wanda yake gidan Kadiriya, wanda shine yanzu ake tunanin shine halifa nan gaba, shi ma ya halarci wannan domin soyayya. Dukkan wanda suka zo muna gode musu. Saboda haka to Allah, duk wanda aka ce yayi addu'a to zai yi a taƙaice, amma kwamishina tunda shine mai gayya mai aiki, shi zai rufe mana da addu'a. To bayan na ɗan yi addu'a kaɗan, zan gabatar da wakilin gidan Kadiriya, halifa na biyu. Don haka ko halifa na uku. Don haka mai girma gwamna, muna ƙarƙashinsa sakamakon mu ne talakawansa. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya bashi ikon sake samun nutsuwa. Dukkan kuma wani ciwo da yake jikinsa, Allah ya yaye masa. Shi kuma jagora, kamar yadda yake ta shan addu'a ga bayan Allah, muna roƙa mar Allah ya bashi haƙuri, ya haƙurƙurtar da shi, domin ya rasa masoya masu yawa a baya. Akwai babban yayanmu wato Inuwa, ya rasu, shi ma za mu sa shi addu'a, Allah ya masa rahama. Sannan akwai yatumarmu, ita ce mahaifiyarsa shi mai girma jagora, ita ma Allah ya mata rahama. Ba za mu manta da irin gudunmawar da aka samu ta ci gaba a wannan harka ta masarauta da jawowa Najeriya da ƙasar nan zaman lafiya ba, wato shine Alhaji Musa Kwankwaso, wanda albarkacinsa ne muka ci muka samu damar haɗuwa a wannan gurin. Shi sa duk wanda ya aikin kirki, Allah baya tuzarta bayansa. Yanzu gashi duk wanda suka haɗu a nan suka yi sallah, sai Allah ya rubuta lada mai yawa ga mahaifinsa. Haka duk wanda suka zo suka yi salati ga annabi, salatin da Allah yake cewa idan aka yi ƙwaya ɗaya Allah zai yi mutum 10. To idan ka zo nan kai salati 10, to za a ninninka, za a bai sakamako. Jagora, Allah ya ƙara maka lafiya da albarkar rayuwa. Allah ya kiyaye ka kiyayewa mai aminci, ya sanya ka a cikin koma ta aminci. Sannan shi marigayi da aka dan kai musu addu'a, Allah ya karɓa addu'ar. Allah ya sanya shi a cikin yan alfarma. Allah ya haɗa shi tare da ma allazina an'amta alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kuma Allah ya haɗa da namu iyayen. Sannan magabatan mu duka Allah ya biya bukatun su wanda suka rage, kuma wanda suka rasa Allah ya gafarta musu. Allahumma ighfir li dhunubi wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A wakilin gidan Kadiriya, halifa na uku, bismillah.
أمنا وقنا شر ما أهمنا.
Amin.
وعلى الإيمان الكامل.
Amin. A dinga cewa amin.
أنت راض
Taso.
Amin.
اللهم
Amin.
Taso ya shigo.
Amin. Amin. Amin.
وإخواننا تعالى أحياء وأمواتا.
Amin. Amin. Amin.
ولكافة المسلمين.
Amin halifa. Amin.
آمين. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Sai advisor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Salati 10 ga annabi.
Daɗi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Sauran magabatan mu duka da suka riga mu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Lokacin ya sa mu mutuwa ta cika da kalmar shahada, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jiha ta mu ta Kano, Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya, Allah ka inganta tsaronta, Allah ka inganta tattalin arzikin jihar Kano, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar mu ta Najeriya, Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya a Najeriya. Wasu yankuna da suke fama da matsaloli, Ubangiji Allah ka ɗauke, Allah ka yaye, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kanta Najeriya, Ubangiji Allah ka inganta tattalin arzikinta. Jagoran mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya taimake shi, Allah ya rufa mashi asiri, Ubangiji Allah ya masa maganin makiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna, Allah ya riko da hannaye, Allah ya shiga cikin dukkanin al'amuransa, Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da ƙwazo, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bashi ikon cika dukkanin alƙawuran da yayi, albarka annabi da alƙur'ani. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. اللهم يسر لنا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبة في جميع الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أسألك باسمك العظيم الجامع الكبير أن لا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا برا ولا فاجرا ولا عنيدا ولا عبيدا. اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله على أموالنا، حسبنا الله على أعمالنا، حسبنا الله على أعراضنا، حسبنا الله على صحتنا، حسبنا الله على بيوتنا، حسبنا الله على بلادنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yi gafara da jin kai da rahama da rangwame ga wannan dattijo marigayi Alhaji Musa Sale Kwankwaso. Allah ka ƙara rahama a gare shi, Allah ka sa dausayi a gidan aljanna a cikin kabarinsa. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare shi daga duhun kabari da azabar kabari. Ya Allah, ka duba ayyukan da ya a bayan ƙasa na taimakon addini da taimakon jama'a da sada zumunci. Allah Ubangiji, ka rubuta masa ladansa. Ya Allah, ka inganta bayansa. Wannan jagora wanda shine ainihin wato ya zama khalifa a gare shi, Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar da digadigansa. Ya Ubangiji Allah, ka bar shi tama a bayan ƙasa cikin hidimominsa. Allah ka yi masa kariya gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa daga dukkan sharrin masu sharri. Ya Ubangiji Allah, ka ɗaukaka darajarsa fiye da yadda muke zato muke masa fata. Allah ka bashi abin da yake nema na alkhairin jagorancin wannan ƙasa, kuma Allah ka sauƙaƙe masa. Ya Allah, mulki a hannunka yake. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ya Allah, idan ka tashi bayarwa naka kun fa yakun ne. Allah ka ba mu cikin kun fa yakun. Allah ka sauƙaƙe mana. Allah ka sa gyaran Najeriya.
Yana ƙarƙashin jagorancinsa. Allah ka masa tsari da abokan gaba. Allah, muna ƙara roƙonka mai girma gwamna, Allah ka yi masa jagora, Allah ka ƙara daga darajarsa, Allah ka ba shi kariya. Wannan ayyuka da yake a jihar Kano, Allah ka inganta su, Allah ka maimaita masa, Allah ka maimaita masa, Allah ka maimaita masa. Da shi da 'yan majalisarsa masu ba shi shawara da kwamishinoni, Allah ka taimake su. Da girma sifika da abokan aikinsa 'yan majalisa, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara haɗa kawunansu. Ya Allah, muna roƙonka duk mai ƙaunar wannan gwamnati, Allah ka ƙaunace shi, mai taimakon wannan gwamnati, Allah ka taimake shi, wanda baya son wannan gwamnati, Allah ka sa ya sota. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Kano, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka, ka mana tsari da azabarka. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون ɗaya da Fatiha.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا رب العالمين. العوالم بين آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائنا وآسنا. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما محمد صلى الله عليه وسلم ما كان محمد على محمد محمد رسول الله.
Salati 10 ga Annabi. Gida Allah ya kara masa rahama, ya sabunta masa rahama, ya sada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shugaban tafiya baki ɗaya, Allah ya masa jagora inda yake so ya kai, inda mu muke so ya kai. Allah ya sa Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya kai shi ya zama cikin son Allah zai je wannan guri. Albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shugabanmu mai girma gwamna, Allah ya masa jagora, Allah ya dafa masa, Allah ya wargaza maƙiyansa wanda suka sa wannan gwamnati a gaba, Allah ka sa su a gaba. Alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jihar Kano, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Da wanda suke wani abu a fili da wanda suke a ɓoye, Allah kana kallon fili da ɓoye, Allah ka maganta mana su. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وآسنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق إلى طريق مستقيم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akwai tafiya wajen hubbari, to Allah idan an tafi sai a tafi a cikin nutsuwa. Sannan kuma akwai abinci da